Wayi gari yau a Najeriya ba wai kawai cinikin talakawa ake yi kamar cinikin rago ko tunkiya ba. Za a kama general na soja, iyakar kat kat ita ce ƙarshen tsaro. A samu general na soja a kama shi a harbe, ko a kama shi sai ya biya kuɗin diyya, sojoji su haɗa kuɗin diyya su ba da su bayar. Manya waɗanda ake ganin kamar su ne shugabannin al'umma su fito su ce a'a, abin da ake an samu security. To sai mu musu addu'a, mu ce Ubangiji Allah ka sa su ga irin wannan security din akan iyayensu da 'ya'yansu da su kansu. Man da za ka sa a mota ka je aiki a wata ya fi kuɗin albashinka, kuma za ka biya haya, za ka biya kuɗin makaranta, za a yi ciwo ka kai asibiti, to za ka sai, za ka ci, za ka sha, duka a cikin 70,000. Tinubun ya ce ba tallafi, amma ya kashe tiriliyan 13 wai a kan security na abin nan na man fetur. To me ake nufi da wannan? Bai faɗa mana ba. Kuma su waye suke shigo da man har yau? A faɗa, ya fito ya faɗa mana. Kuma basussukan duk da yake siyarwa, yake karɓowa, sorry, da yake karɓowa, me ake da kuɗaɗen?
Madugun adawa a Najeriya Atiku Abubakar, a hirar da ya yi da DW Hausa a makon da ya gabata, ya ce zai dawo da tallafin man fetur. Wasu suna cewa ya ɗebo alkawarin nan da girma. Yaya ku wanda kuke son misali ya samu mulkin nan kuka ji da yadda zai iya cika wannan alkawari?
Eh, ni sai in ce Allah Ubangiji ya tabbatar masa da shi kuma ya bashi iko. Saboda kowace ƙasa, duk ƙasar duniya, kuɗaɗen ƙasar nasu ne, kuma ba ƙasar da ba a ba da tallafi. Kai da kake Jamus ka san wannan. Ka san da ana ba da tallafin abinci? Ni na sani a America misali, akwai guraren da za ka je kusan kyauta za a baka tsaba, saboda gwamnati tana sayewa daga gurin manoma, ita kuma ta sayar da shi da sauƙi. A ƙasashen duniya duk ana yi. To saboda haka dan ka ba da tallafi wa mutane, ƙasarsu ce daman, dan su aka yi kuɗin. Wa kake ba wa rashin tallafin? Dan me za ka sa mutane a cikin akuba? Dan me? Mutane da kuɗinsu, dukiyarsu ce, ai ba tasa ba ce.
Amma gwamnatin Tinubu ta fito tana cewa shi da kansa fa a baya ce zai janye tallafin nan.
To ni dai abin da ka ce yanzu ya ce zai mai da tallafi. To yanzu ya ce ba sai mu bari Allah ya kai mu ba, Allah ya bashi kuma ya mai da tallafin, shine kawai.
Abin da suke cewa shine babu kuɗin, misali in ma ya ce zai
Da me duk suke wannan trillions ɗin da suke to shi ya faɗa wa ƙasan nan triliyan nawa Buhari ya kashe akan tallafi yau a cikin shekara 8. Ina ga ko triliyan 18 ne. Yanzu shi Tinubun ya ce ba tallafi, amma ya kashe triliyan 13 wai a kan security na abin nan na man fetur. To me ake nufi da wannan? Bai faɗa mana ba. Kuma su waye suke shigo da man har yau? A faɗa, ya fito ya faɗa mana. Kuma basussukan duk da yake siyarwa, yake karɓowa, sorry, da yake karɓowa, me ake da kuɗaɗen? A faɗa mana wane ci gaba aka samu.
Batun zaɓen Osun da aka yi ba da jimawa ba, inda jam'iyyar adawa ta Accord Party ta lashe wannan zaɓe da gagarumin rinjaye, yayin duk da irin ƙoƙarin da jam'iyya mai mulki a wato a ƙasa da APC ta yi wurin ƙwace wannan jiha, kamar wani irin darasi kike ganin ya kamata a ce an ɗauka daga shi wannan zaɓe?
Darasin shine abin da kullum muke faɗa, cewar sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Kaga a Osun zaɓen da aka yi kuma na Osun, an yi zaɓen ne a lokacin da ba duk ƙasar ce ake cikin zaɓe ba. Sai aka wayi gari gwamnoni fiye da 20 suka je 'yan APC, da tsakanin sanatoci da 'yan majalisa da wasu ma'aikatan gwamnati sun yi wajen su 70. To sai kuma jami'an tsaro, kwamishina na police sun fi su 20. Banda 'yan banga, banda 'yan ta'adda, don saboda An ce kusan mutum 42 aka kashe kafin zaɓen. In baka manta ba ma, akwai wani sanata na ɗan APC da ya fito yake cewa duk inda aka ga ɗan Accord Party a kashe. So duk da haka kuma an gansu suna rabon kuɗi, wanda duk kaga ya saba da dokar zaɓe. Amma dai su tun da ba bin doka suke ba, kuma dokar tasu ce don su aka yi, tun suna rabon 15,000 suka zo suna rabon 30,000, suka zo suna rabon 50,000 50,000 akan yadda su waɗanda suke zaɓen aka Su 'yan APC.
Suwa kenan kike zargin? Suwa kike zargin?
Su 'yan APC, ai ba zargi ba ne, gashi nan an nuna shi, ga kuɗin ma ba su ji kunyan ma su nuna kuɗin ba. Ga kuɗin nan akan tebur, mutane ana danƙa musu, suna sun gode suna wucewa. To in ka duba wannan, amma saboda jajircewar al'ummar akan su suna son gwamnansu, kuma gwamnan ai ba kawai kinsa suke ba, ai ba kawai su haka kawai suke son sa ba, suna son sa ne don yi musu aiki. Kaga ɗaya kenan. Sannan kuma shi kaman Davido, wanda ike mawaƙi ne, wanda ike mai farin jini kuma matashi, ya nuna kishin al'umma, bai nuna tumasanci ba. In baka manta ba, wato da aka yi World Cup, kofin duniya, ya je a wannan lokacin an sace yara a nan ƙasarsu ta Yarabawa. Ya je yana faɗa wa duniya cewar an sace yara, yana so duniya ta matsawa wato shugaban ƙasa a dawo musu da yaransu. So ma'ana shine ashe na farko matasa kamar influencers irin su Davido suna da wani abu da za, wata dama da za su iya amfani da ita na si mobilizing mutane, su kuma wayarwa da mutane kai akan su zo su kare hakkin da yake nasu, maimakon su dinka tumasanci suna roƙo, sun mai da kansu 'yan wato maroƙa na banza, marasa sanin darajar kai, marasa kishin al'ummarsu, waɗanda ba su damu da ko za a kashe dukkan al'ummarsu ana su ba za su damu ba. Kaga Davido ya fito ya nuna ashe matasa suna da amfanin da za su iya yi, musamman waɗanda Allah ya ba irin wannan basira. A'a, tsaya mana, ai ban gama ba. A'a, to ka tsaya mana.
Wani zai ce matasan arewacin Najeriya, wani zai ce suna nuna ƙwarewarsu wurin bayyana ra'ayinsu a waƙoƙi da kuma amfani da kafafensu na sada zumunta.
A'a, ai ma'ana bambancin shine akwai bambancin da za ka yi waƙa saboda ci gaban al'ummarka, kuma da bambancin da za ka yi waƙa saboda tumasanci wanda zai wato negating hakkin al'ummarka. Ai duk damar da Allah ya baka, ya baka ne don ya jarabce ka da wannan damar. Ka gani? To, ka gani al'ummar ƙasar Osun, shi ina nuna maka irin damar da Davido ya amfani da ita a matsayinsa na matashi kuma mawaƙi kuma ɗan kishin al'ummarsa. Saɓanin yawa-yawan namu matasan da ke arewa. Shine abin da nake ƙoƙari in nuna maka. Na biyu kuma, su mutanen Osun, duk da kuɗin, duk da kashe-kashen da aka yi musu, suka zauna suka jajirce, suka kaɗa kuri'ar, suka tsaya sai da aka ƙirga kuri'ar kuma aka faɗi sakamakon zaɓe, sannan suka bar gurin. To kaga ɗin idan dai wannan ya nuna mana cewar ashe kenan in aka zo zaɓen duk ƙasa, a yayin da kowane gwamna yana gidansa, kowane sanata yana constituency ɗinsa, kowane ɗan sanda yana jiharsa, kowane kwamishinan ɗan sanda yana jiran. Kuma ko a jihar nasu idan al'umma suka jajirce, ai mun yi 2015, 2015 mun yi, ka gani? To saboda haka mu wannan ba wani sabon abu ba ne. To amma ya rage wa 'yan ƙasa, idan 'yan ƙasa suka ce wannan bala'in da ake ciki ya ishe su. Misali, maganar tsaro. Shekaran jiya ɗin nan nake ji a jihar Niger mutane na masallaci Aka zo 'yan bindiga suka zo suka zagaye su, wanda ya yi ƙoƙarin ya gudu suka kwantar da su, suka dinga yi musu yankan wuƙa fiye da mutum 100, yankan rago fiye da mutum 100. Sannan yau to sai ka idan aka wayi gari wanda aka yi wa waɗannan irin waɗannan, wanda aka yi musu irin wannan kisan gillan, su fito su ce a'a, su an ba su kuɗi a ci gaba da yi, to sai ka ce to shikenan, Allah ya sa abin ya tabbata a kansu. Waɗanda kuma suka sun san cewar abin ba daidai ba ne, kamar yanzu misali a ce manya waɗanda ake ganin kamar su ne shugabannin al'umma su fito su ce a'a, abin da ake an samu security, to sai mu musu addu'a mu ce Ubangiji Allah ka sa su ga irin wannan security din akan iyayensu da 'ya'yansu da su kansu. An wayi gari fa yau a Najeriya, a'a, ai ban gama ba. An wayi gari yau a Najeriya, an wayi gari yau a Najeriya, ba wai kawai cinikin talakawa ake yi kamar cinikin rago ko tinkiya ba. Za a kama general na soja, iyakar kat kat ita ce ƙarshen tsaro. A samu general na soja a kama shi a harbe, ko a kama shi sai ya biya kuɗin diyya, sojoji su haɗa kuɗin diyya su ba da su bayar. To ai abin ya ta'azzara. To idan duk wannan abin da ke faruwa, in kai ɗan kasuwa ne, an karya darajar naira, ba abin da za ka siya ka siyar ka ci riba. Saboda haka in kana tutaya da cewar kai ɗan kasuwa ne, an karya darajar naira kuma ba kuɗi a hannun mutane bare ka samu ciniki. In masana'anta ce da kai, ka rufe masana'antar, masana'antu guda 800 yanzu aka rufe a cikin ƙasar nan, musamman kuma a yankin arewa, guda 800. To saboda haka, saboda me? Saboda kuɗin production ya hau, ba za ka iya amfani da diesel ba, inda lantarki ne ma ya yi tsada ko kuma ma babu. To ta ina za ka zo ka ce wannan abin daidai ne? In dai ba da kai ake tafka wannan ta'asar ba, yanzu ka zama abin nan, ka zama mai ake kira, ka zama kaska. Ka gani ko? To saboda haka ni abin da nake gani, abin da ya faru a Osun, wannan Allah ne ya daɗa tabbatar mana da cewar idan muka tashi, to insha Allahu Allah zai ba mu mafita. Ni ba magana nake akan jam'iyyar ADC ko ta tallafa ko bata tallafa ba, duk wannan ba shi ne magana ba. Maganar ita ce al'ummar jihar Osun sun yi ƙoƙari, sun jajirce, sun samu biyan buƙatarsu. Ba magana nake akan ADC ba. ADC ko ta ci ko bata ci ba, ba wani abu ba ne da ya shafe ni. Amma abin da ya shafe ni shine maganar al'umma. Kuma Zaharaddin, idan ana maganar zalunci da yaƙar zalunci da ba da mafita ma al'umma, ba za ka dinka kawo maganar fati ta ce kaza. Ah, gobe rana gobe kiyama Allah zan cewa fati ce saboda ina wannan fatin na ga ana abu ba daidai ba, in ci gaba da cewa ba daidai ba ne? Kafin in zama komai ni musulma ce. Amma abin da nake faɗa is that shi kansa wan gwamnan, wato uban Davido, ai yayi magana da ta shiga zuciyata. Ya ce da ya ga rundunar da APC ta shiga da ita Osun, sai ya durƙusa ya sujada, ya ce wa Allah, ya ce Allah ka gansu sun fi ƙarfinmu amma ba su fi ƙarfinka ba. To Allah ya amsa. Wannan mutumin fa Kiristan ne. To kai musulmi, wane irin imani ne da kai? Wane irin tunani ne da kai? So magana ba wai magana ADC ce APC ba, no, magana ce ta al'umma ga zaɓinsu kuma suka tsaya suka jajirce, Allah ya ba su sa'a akan saboda dalili, saboda sun jajirce.
Yanzu Hajiya, mu koma kan batun tsaro, tun da mun yi magana irin darasin da kike ganin ya kamata a ɗauka daga zaɓen Osun. Akwai faifan bidiyo kamar yadda ake yaɗawa na wasu 'yan Najeriya da suke hannun 'yan bindiga, 'yan bindiga suna nuna su suna cewa ga mutanen, ga kuma matsalolin tsaro a kusan ko'ina a arewacin Najeriya. Shin yaya kike ganin, wannan irin dabaru kike gani ya kamata a bi domin kuɓuto da su waɗannan mutane da yanzu haka suke hannu cikin sauƙi ba tare da an samu salwantar su ba?
To ni jami'in tsaro ce, Zaharaddin. Idan jami'an tsaro ba su san yadda za su yi su kuɓutar da al'umma ba, me amfanin su? Me za ka ce musu? Wani ni jami'an tsaro ce da zan ba su shawara? Su ba su san ya ma aka yi aka kama mutanen in the first place. Me isa irin wannan ta'addancin baya faruwa a Niger, just Niger?
Nijar duka dukanta da iya yawan mutanenta bata kai al'ummar jihar Kano ba. Amma an kama 'yan ta'adda, sun kama mutum a Nijar. Ba su zaunar da shi a Nijar ba, sai suka kai shi Zamfara. Wani bature ɗan Amerika. Amerika suka zo, jami'ansu suka zo da jirgin sama, suka sauka inda 'yan ta'addan suke, suka ɗauke mutumin su, suka kuɓutar da shi, suka tafi. Amma ɗan jami'an tsaron Najeriya ba da gaske suke ba. Ba da gaske suke ba. Sau nawa Turji, sau nawa, no, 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 ka bari mana in gama. Sau nawa Turji, a'a, ni zan ba su shawara yadda za a yi, ni jami'an tsaro ce. Sau nawa Turji ya fito yana rantsuwa cewar in ba da jami'an tsaron Najeriya yake ba, kad Allah ya bashi abin da yake nema, Allah ya kashe shi a gurin. Sau nawa ya faɗa? Sau nawa 'yan ta'addan suka fito suna faɗan wannan? Ɗan ta'adda yanzu ko Bolt, Uber, idan ka saka ka kira ɗan Uber, ya san inda kake, zai zo ya same ka. Amma ga mutane suna waya, ana waya da su, suna karɓan kuɗin fansa. A je inda suke a kai musu kuɗin fansa wai, amma soja, ɗan sandan Najeriya, jami'an tsaron duka na Najeriya su ce wai ba su gan su ba. To waɗannan mutane, wane shawara za ka ba su? Ɗan Uber ya san inda kake, amma kai ba za ka iya gane. Subhanallah. Ba su ɗauko gaskiya ba, ba su ɗauko niyya ba.
A siyasance me za ku yi ku a matsayin ku na 'yan siyasa, musamman na adawa, domin ganin cewa kun wato faɗakar da al'ummar Najeriya sun yi abin da ya dace don wato ku samar musu da tsaro don in kun kafa gwamnati?
To ai abin da nake ƙoƙari ka gane shine abin da yanzu ni nake yi, abin da yawa-yawan muke yi, kuma a iyakar mu mu faɗakar, mu nuna al'umma. Ba wanda zai ce duk iya ƙaryarka ba za ka ce ƙasarmu tana zaune lafiya ba. Duk ƙaryarka, sai dai kai ta ƙarya wa kanka. Kanka kake wa ƙarya, ba wani ba. Kanka kake wa ƙarya, ba wani ba. To saboda haka maganar ita ce kowa ya ji a jikinsa. 2023 lokacin da na fito ina cewa na zauna da Tinubu, kuma ya ce min shi bai shirya arewa komai ba. Da na zo na faɗa, ba zagin da ba su yi min ba. Yanzu kuma kowa ya gani, kowa kuma yana ji a jikinka. In kai manomi ne, baka isa ka je gonarka ba. In kai makiyaya ne, haka zalika. In kai ɗan kasuwa ne, haka. In kai ma'aikacin gwamnati ne, man da za ka sa a mota ka je aiki a wata ya fi kuɗin albashinka. Kuma za ka biya haya, za ka biya kuɗin makaranta, za a yi ciwo ka kai asibiti. To za ka ci, za ka sha, duka a cikin 70,000. To faɗa min yadda za ka yi. In kuɗin mota kake biya, baka da mota, haka zalika. To saboda haka abu da yawa idan mutane da yawa idan ya zamana cewar halin da suke ciki, gashi Allah yana nuna muku mafita, suka ce a'a, ba su son mafitar. Saboda ba yanda za a yi ka karɓi a yi maka adalci a kan faranti, ba zai yiwu ba. Ba wanda zai baka ‘yancinka, sai dai ka kwata dole. Babu shi, ba a taɓa yi ba a doron duniya. Daman duniya kashi uku ce mutane.
A siyasance, Hajiya, misali, abin da mutane suke cewa shine a siyasance ku ɗan jam'iyyar adawa ba ku iya karɓar mulkin nan ba, tunda an kacancana ku, wasu za su tafi wurin Obi, wasu za su tafi wurin Atiku.
To ai sai ka bari sai abin ya zo. A'a, sai ka bari sai abin ya zo. Ba za ka iya faɗan waɗannan maganganun ba. Saboda kai yanzu ba zuwa kai opinion polls ka ga waye zai zaɓi waye ba. Ai a 2023 a Kano, lokacin da Kwankwaso ya tsaya zaɓe a Kano, mutanen Kano sun san Kwankwaso ba zai ci ba. Da kansu masu kaɗa kuri'ar wa Kwankwaso suke cewa za mu ɓata kuri'a. To da suka ɓata kuri'a wa yanzu wa gari ya waya? To saboda haka shi ɗan adam ai yau da gobe ita take ladabtar da mutum.
To, mu je ga batun wato a baya-bayan nan da aka samu malaman addini wurin 500 suka haɗu a Jigawa, makwabcin jihar ke ta Kano, suka taru suka ayyana goyon bayan suka shugaba Tinubu, kuma suka lashe takobin za su tallata shi a wurin al'umma musulmi. Kamar A ɓangaren ku na ADC, wuraren Wazirin Adamawa, kuna da irin waɗannan malaman da za su shiga su ji nasu?
Yawancin malamanmu, ina so ka gane cewar ba su da sana'a, ba sa sana'a komai su, and tunda ba su da sana'a, so dole duk wanda ya kira su su abin nan. Amma akwai bambanci tsakanin faɗa da kuma ka yadda da abin da mutumin ya faɗa. Akwai bambanci. Mutane ya kamata mutum yana magana ko yana huɗuba ya dinga aunawa ya gani, shin huɗuban nan da ɗaya campaign ɗin da ba za mu ce huɗuba ba, sai mu ce campaign, shin campaign ɗin nan da suke yi an yadda da su ne, za a bi su? Misali, na san da yawa daga cikin waɗanda suka yi a 2023, da yawa yawansu sun yi nadama saboda an ma zubar da su. Don na ga wata ƙungiya tasu ta malamai da wani daga cikin shugabannin ƙungiyar ya fito yana cewa su ko a lahira ba sa so su sake haɗuwa da Tinubu, saboda duk alkawarin da ya musu ba wanda ya cika musu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.